Yadda Ka'aba take tana da kusurwa huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. Ɓangaren gabas yana ɗauke da abubuwa ga su kamar haka. A daidai gabas, gabas maso kudu, akwai inda ake kira Hajarul Aswad, Alhajarul Aswad. Wannan dutse ne wanda yake mai matuƙar albarka. Daga kan shi ne ake fara yin tsawafi. Za ka ga an ja layi daga ainihin wannan kusurwa haka, an danganta har ta tafi inda ƙofar Safa take, don a nuna maka daga inda ake fara ɗawafi. Za mu zo mu magana a wannan wurin. Idan ka taho daga ɓangaren gabas na Ka'aba, in ka fuskanci yamma kana kallon Ka'aba kenan, nan kuma ga ƙofar Ka'aba nan. Idan ka sake kewayowa ɓangaren arewa, daga tsakiya akwai indararo. Sannan in ka kewayo Ka'aba ta wannan ɓangaren arewa da muke magana, akwai wani gini wanda ake kiran shi Hijiru Ismail. Wata katanga ce wadda asalin wannan katangar Ka'aba ce, duk faɗin Ka'aba ne gaba ɗaya. Don haka ka kula da kyau ya kai ɗan uwa, in ka zo ɗawafi ba a yin ɗawafi a shigo ta cikin wannan katangar, ana bi ta bayanta ne, ana bi ta bayanta ne. Amma in sallah ce ya halatta za ka iya shiga ciki ka yi sallar nafila. Amma wajen ɗawafi ba a yin ɗawafi a bi ta cikin wannan katangar, sai dai a bi ta bayanta. Wannan katanga ita ke kira Hijiru Ismail. Idan ka kewayo Ka'aba ta ɓangaren yamma maso kudu, wannan wuri kuma shi ake kira Arrukunul Yamani, Arrukunul Yamani. To idan ka fahimci Ka'aba a yadda na bayyana, ga Hajar Aswad, ga Arrukunul Yamani, kana shigowa Ka'aba ya kai ɗan uwa, zaka ga layi da aka ja daga jikin wannan Hajar Aswad wanda har ya tafi ya dangana da ƙofar Safa. Daga wannan wurin ake fara ɗawafi. Idan ka samu yadda ake so shine ka je ka sumbanci wannan Hajar Aswad, ka je ka sa baki ka sumbance shi haka. In ka samu, shine Hausa suke cewa wai ana tsotson nono, ba nono ake tsotso ba, shari'a ce ta shar'anta a sumbanci wannan wuri. Idan baka samu damar sumbanta ba saboda cikowa da turereniya, karka ce duk yadda za a yi sai ka bangaje mutane, sai ka tura mutane, a'a. Don haka aka ja layi mai tsawo don a nuna maka daga kan layin nan duk inda ka fara ɗawafinka, ɗawafinka yayi ya kai Alhaji. Don haka babu matsala. In ka samu damar sumbanta shi ka sumbanta. Idan baka samu damar sumbanta ba, sai ka sa hannunka na dama sai ka taɓa. Idan baka samu dama ba, sai ka samu sanda, kwagiri, sai ka ainihin nuna. Idan ka nuna sai kai kabbara. Idan wannan bai samu ba, da hannu ɗin ma sa ka nuna haka, Allahu Akbar, saboda can in ka duba jikin shi akwai cincirundo, akwai jama'a. In ka ce sai ka kutsa ka sumbanci dutsen, mai yiwa a karya ka ko ka karya wani ko wata wahala ta faru. A sai ka tsaya daga nesa sai ka yi Allahu Akbar. To yanzu za ka fara ɗawafi kenan, za ka fara ɗawafi. To a yanzu da za ka fara ɗawafi ya kai Alhaji, a yanzu ne ake so wannan ainihin cuna ta dama ta mayafinka, to ake so yanzu ka ɗage ta, ta biyo ƙarƙashin hammatarka sai ka yaɓa ta haka. Yanzu da za ka fara ɗawafi. Tun ɗazu da ka shigo Ka'aba ɗin nan ba za ka yi haka ba sai yanzu. Yanzu za ka fara ɗawafi. Za ka kewaye Ka'aba so uku. Ukun farko da za ka yi, za ka yi da sassarfa, sannan sauran guda huɗu za ka yi da tafiya ne yadda ka saba. In ka haɗa uku da huɗu ya zama nawa kenan? Bakwai. To a ukun farko ne ake sassarfa. Sassarfan nan ba gudu ba ce, ba sauri ba ce, ba tsalle ba ne, amma tsakankanin haka shine kana tafiya kana haka haka. Ina fata an gane. To wannan ibada ce, ko ranka ya daɗe ne, kai yallaɓai ne, kai mai sarauta ne, babban malami ne, ibada ce, don yanzu kana gaban Allah ne. Wa alaikum salam.
Eh, ɗawafin ta clockwise ko anti clockwise za zagayawa?
Ta hagu ne ai, shi yasa yanzu nake kwatanta nan. Yanzu misali, kun gane tambayar shi jama'a, yake cewa ta ina za a yi. Wato wannan ɓangaren dama shine a waje. Tarihin shi ya fara ne daga sadda Annabi ya ɗibo sahabbai za a zo a yi umra. Kafirai suna gulma cewa ya ɗibi 'ya'yan jama'a sun rame a Makka. Shine sai Annabi ya ce to kowa ya fito da cinyar shi nan, in suka zo suka kewaye mu a ga Fawa ta yara ko? Jama'a, mun gane wannan? To, za ka sanya Ka'aba tana hagu gare ka. An fahimci wannan? Sai ka zo sai ka fara. Daga sa'ad da za ka fara nan, kamar yadda muka ce, ka yi kabbara Allahu akbar. To wajen kewaye ɗawafi za ka iya talbiya, labbaik Allahumma, za ka iya kabbara, za ka iya karatun Ƙur'ani, za ka iya salati, za ka iya duk wani zikiri da ka sani a duniya. Jama'a, an gane wannan da kyau? Kana cikin yi, wasu suna kuskuren runguma hannu. A ba a runguma hannu don ba sallah ba ce. Za ka saki hannunka kana tafiya. Idan ka ga wani abokinka za a iya gaisawa, ana yi ana gaisawa. A Alhaji an iso, eh, salamu alaikum, lafiya lafiya lafiya, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa, bismillah, lafiya, labbaik Allahumma labbaik. Misali, za a iya haka, babu laifi, an yi sassauci akan wannan. Ukun farko daga cikin bakwai, kamar yadda na faɗi, su ake yi wa sassarfa. Idan ka gama waɗannan guda uku, to sauran kuma duk da tafiya za ka yi su. To wannan ɗawafin shi ake kira tawaful qudum, ɗawafi ne na isowa. Shi kaɗai ne ɗawafin da ake ɗage kafaɗa, jama'a. Shi kaɗai ne ɗawafin da ake ɗage kafaɗa. Duk sauran ɗawafi da za ka yi na aikin hajji, da tawaful ifada da tawaful wada'i, babu sauran ka sake ɗage kafaɗa haka. Duk sauran ɗawafan za ka yi su kafaɗa ka tana rufe ne haka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To wannan shine ina ga a sa ido a fahimci wannan. Ɗawafin farko na ƙudumi shi ake haka, sauran ɗawafai ana rufe ainihin jiki ne gaba ɗaya a yi su. Na'am, Alhaji. Wanne? Tawaful qudum? A'a, tambayar da Alhaji yake, tsawafin nan da za a yi na ƙudumi yana daga cikin sunna ko yana daga cikin farilla? Yana daga cikin farillai ne. Abu ne wanda yake wajibi ne a yi shi ƙwarai da gaske. Idan har mutum bai yi shi ba saboda wani uzuri, to sai ya yi yanka ƙwarai da gaske. Ina fata an gane wannan. To, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Farko in mutum ya zo Ka'aba, daga ya zo kamar Alhaji.
Na'am.
In ya zo Makka.
Na'am.
In ya zo fara, ita ce ta farko.
Ita ce ta farko wadda zai yi. Eh.
Ita ce ta farko wanda mutum zai fara.
Ita ce ta farko da mutum zai, ita ce tawaful qudum. To wajibi ne.
Za a cire kafaɗa, za a buɗe kafaɗa.
Yawa, ita ce za a buɗe kafaɗa. Amma sauran da za a yi tawaful ifada da tawaful wada'i duk ba za a sake buɗe kafaɗa ba. Sauran duk wanda ka zo kawai kafaɗar ka tana haɗa haka, shikenan za ka yi abinka. Na wa alaikum salam.
Ka musu bayani, daga baya za a yi tambayoyi, sai a ci gaba da karatu, daga baya mai tambaya sai.
To, Mala yana cewa a ɗan yi haƙurin tambayoyi, za a ba da lokacin tambayoyi. Na, akwai wani bayani jama'a, ba ni son in manta. Tsakanin wannan wuri da na faɗi ɗazu inda ake kira Rukunul Yamani da Hajar Aswad, wato bangon kudu na Ka'aba. Idan ka zo wannan bangon, ana so duk zikirin da kake, kana zuwa wannan wurin sai ka tsaya, sai ka koma kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ana so daga wannan kwanar zuwa nan ka yi kafa uku. Jama'a, mun gane? Idan ka taho kana zuwa wannan wurin, amma sai ka yi ɗawafin farko tukuna, ka tafi, ka tafi, ka tafi, kana zuwa nan, idan kana cikin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, kana zuwa daidai nan sai ka canza kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan kai wannan, to alhamdulillah, kana sake zuwa nan, to yanzu ka cika ɗawafi shuɗi ɗaya. Sai ka sake kewaye na biyu da sassarfa, kana sake zuwa waccan kwana sai ka sake rabbana atina fid dunya har zuwa kafa uku. Kana sake zuwa nan sai ka sake kabbara, kayi biyu kenan. Sai ka sake kewayawa da sassarfa, kana sake zuwa waccan kwana Rukunul Yamani, sai ka sake rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan kai wannan kafa uku ka zo nan, to kayi ɗawafi guda uku wanda yake da sassarfa a ciki. To sauran ɗawafinka duk zai zama a hankali za ka rinka tafiya haka. Ka'aba wuri ne na cuɗanin maza da mata, abu ne wanda ba yadda za a iya yi. To amma ana so mutum ya kiyaye da gwargwadon ikon shi.
Addu'o'i, zikirori, hailala, salati, istighfari duk zaka iya da karatun Ƙur'ani kana kewayawa. Kamar yadda na faɗa mana, sai dai tsakanin rukunul yamani da hajar aswad nan ne ake yin wasu addu'o'i na ainihin musamman, su ne rabbana atina. Idan ka gama wannan shuɗi bakwai, shuɗi bakwai, to ka gama abin da ake kira tawafi. Bayan wannan tawafi akwai sallah da za ka yi raka'a biyu. Wannan sallah akwai wani gini da za ka gani daga nan ɗinka haka, wato gabas da Ka'aba, amma daga ɓangaren dama. Wannan wuri akwai glass, za ka gani akwai sawun kafar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan shi ake kira Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim wani tubali ne da Annabi Ibrahim ya rinka takawa sa'ad da yake ginin Ka'aba. Sai Allah ya fitar da hoton sawun shi a ciki, kuma Allah ya wanzar da abin haka. Idan ka samu so samu ne, to ana so ka tasa wannan Makamu Ibrahim gaba, ka yi sallah raka'a biyu. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku ɗauki maqami Ibrahim ya zama gurin sallah. In ka samu, idan baka samu ba, duk inda kai wannan sallah raka'a biyu ta yi. Amma an so samu ne ka zo idda maqamin Ibrahim take, ka kabbarta sallah raka'a biyu, Fatiha da kulya, Fatiha da qul huwallahu. Idan sun samu, in ba su samu ba, duk abin da ka karanta na Qur'ani daidai ne. Idan ka idar da wannan sallah, abin da ya rage maka sai shan ruwan Zamzam. Shan ruwan Zamzam na daga cikin sunna. Idan ka idar da wannan sallar, a yanzu daidai wurin rijiyar Zamzam ɗin ba a samun kaiwa gare shi. An kakkawo ruwan Zamzam ɗin a cikin tuluna da butoci kusa. Na yana yi ko? Yana yi. An kawo ruwan Zamzam ɗin kusa. Yaya? Yayi? Kuɗin takura shi haka ne. Yayi? Eh? Na? To, jama'a mun gane wannan da kyau? Ruwan Zamzam ana so idan ka idar da wannan nafila raka'a biyu ka sha ruwan Zamzam. Idan ka sha, ana so ragowar abin da ka sha ka ɗibo ka zuba a kanka. To ga wata ƙa'ida game da shan ruwan Zamzam jama'a. Ba wai a Makka ba, ko a Najeriya ka sha ruwan Zamzam ka yi addu'a. Saboda a cikin hadisi sahihi da Ibn Majah ya ruwaito, annabi yana cewa ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam in aka sha shi, duk manufar da ka sha ruwan Zamzam da ita Allah zai biya maka buƙata. Don haka idan ka sha ruwan Zamzam ɗin nan, sai ka ɗauko kuma sai ka ɗan zuba ragowa a kanka kaɗan haka. Sannan sai ka ɗaga hannu sai ka fuskanci Ka'aba. Ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka gabatar da bukatocinka da addu'o'i masu yawa da kake da su. Idan ka ida waɗannan addu'o'i sai ka sake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ka gama ibadojin da ake a wurin Ka'aba.